Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Hayati. Shirin da ya saba zuwar muku a duk ranar Alhamis, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Nana Fu'ad. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, ku gyara zama haɗi da karkaɗe kunnuwanku don jin yadda labarin zai kasance. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Da misalin ƙarfe 2n dare a garin Kaduna, ɓarayi ne suka shiga cikin wani danƙareren gida, duk fuskokinsu a rufe da mask. Wani tsohon mai gadi ne a bakin gate ɗin suka harbe shi da bindiga, wanda idan an yi harbi ba lallai ba ne wanda yake gefe ya ji sautin. Shiga suka yi cikin main gidan kusan su 10, suna shiga duk suka rarrabu kashi biyu, sabida gidan babba ne sosai. Ɗaki-ɗaki suke bi suna dubawa, duk suka fitar da mutanen gidan suka kawo su falo na ƙasa. Da Alhaji sai matarsa sai yaransu mata guda biyu. Yaransa mata biyu da matarsa duk kuka suke, sai Alhaji wanda duk jikinsa yana shocking, ya rikice iya rikicewa. Wani husky voice ne ya yi magana a cikin ɓarayin ya ce, "Alhaji, ka haɗa min duk kadarorinka ko na kashe ka da yaranka gaba ɗaya." Alhaji wanda already ya gama tsorata, without hesitation ya ce, "Bari na je na ɗauko, please kar ku kashe min yarana, they mean a lot to me, they are my everything." Yaron ya ce, "I'm a man of my words, believe me, idan ka ɗauko ka yi signing document ɗin, I assure you, you will all be free. Mu je." Tare da Alhajin suka ɗauko papers ɗin a sama, suka dawo downstairs, ya yi signing document ɗin gaba ɗaya, ya ba sa takardun gidajensa, filayensa, kamfani da kuma motoci. Yaron ya ce, "Good man, ashe kana da wayo." Juyawa ya yi wajen wanda na ji suke kira da Oga ya ce, "Oga, I am done, mu wuce." Bushewa da dariya ogan ya yi ya ce, "Isam, idan ka gama aikinka, ai ni ban gama nawa ba." Ya cire bindigarsa ya harbe Alhaji a zuciyarsa. Wanda ya kira da Isam was so shocked, a take ya cire mask na fuskar shi with so much surprise on his face. Muryarsa na rawa ya ce, "Oga, ba mu yi haka da kai ba, ba mu yi za ka kashe shi ba. I direct you to his house saboda ina da wani unfinished business da shi. I didn't say za mu kashe shi. This is out of our deal." Babbar yarinyar Alhajin da ta ji abin da Isham yake cewa na "I direct you to his house", a take ta ɗaga idonta don ta ga wanda ya musu jagora zuwa gidansu. Ba ta san lokacin da ta ja baya ba. She was speechless and helpless. Kuka ma ta kasa yi, zuciyarta na bugawa kamar zai fito. Few hours ago, gudu yake sosai a kan bike nasa, ƙirar Dodge Tomahawk V10, wanda bike ɗin is one of the most expensive super bike a duniya. Sai dai daidai ya zo wajen hold up traffic light ya kawo light. Daidai ya zo hold up traffic light ya kawo red, alamun stop. Duk an tsaya ana jira ya kawo green go don su wuce, amma hakan bai hana sa ya wuce ba. Amma hakan bai hana shi ya wuce ta gefen gefen motoci ba. Zai tsallaka ta hanyar da ba nasa ba, wata mota ƙirar BMW baƙa ta zo wucewa, bai ankara ba kawai ya buge motar. Neman waje aka yi fakin na motar. Wata yarinya ce wadda aƙalla ba za ta haura 24 ba, ta fito a motar. Ta sha baƙin abaya, ta yi rolling kanta da maroon veil. Shi ma guy ɗin neman waje ya yi ya yi fakin bike nasa. Tafiyanta mai ɗaukan hankali take har ta iso inda yake. Shi kuma guy ɗin bai san da isowarta ba, sai wani faman duba bike nasa yake ko ya samu matsala, kamar wanda shi aka buga a bike. Wayansa ne ya fara ringing. Take ya cire a aljihunsa tare da cire helmet na kansa company da ya sa wayansa a kunne yana waya, bai ma lura da ita ba.
Da sauri ta ja baya lokacin da ya cire helmet na kansa, saboda ta matuƙar razana. A rayuwarta bata taɓa ganin namiji wanda ya amsa sunan namiji kamar sa ba. She was speechless, tana kallon shi baki, ido, hanci buɗe. Yana juyowa da sauri ta ja da baya, da sauri ta shiga motar ta fisga, shi kuma bayan ta kawai ya kalla, ya ɗauke kai ba tare da ya kawo komai a ransa ba. Gudu sosai take kamar titin na ubanta ne. Tana sake-sake a ranta, anya mutumin da ta gani ko aljani ne? A take ta ce, "No, mutum ne," tare da bugun sitiyarin motarta. Can ta yi murmushi wanda ya bayyana dimple nata da fararen haƙoranta tas. Ta ce, "Ya Allah, yanzu na ga class ɗina, yanzu na ga irin namijin da ya kamata na aura. Duk inda kake so, duk inda kake sai na nemo ka, sai ka so ni. In my whole life ba namijin da ya ɗaura ido a kaina ba tare da ya ji wani abu ba. Hayat. Ba tare da ya ji wani abu a Hayat nasa ba." Haka ta ci gaba da driving har ta iso cikin University of Maiduguri. Tana shiga ta wuce parking lot. Ta yi mama ta yi fakin motarta. Tafiya take kamar ba ta son taɓa ƙasa har ta isa cikin Faculty of Science. Direct microbiology lab ta wuce. Tun kan ta shiga take jin hayaniyar student. Ƙas, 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 ƙaran high heel nata wanda ya ba student ɗin shaidar lecturer su ta shigo. Tana shiga kaf lab ɗin yayi tsit kamar ba su suke hayaniya ba. Bayan ta nutsu ta ajiye jakarta ta ce, "Sorry, I am late." Ta fara musu lecture akan microbiology. Bata yi minti 5 ba ta ji waya yana ringing among the students. Take ta ƙara tunke fuska ta ce, "I guess this is the end of my lecture for the whole semester. I told you people time without number. I told you people time without number to switch off your goddamn freaking phone whenever ina cikin this damn lab, so you cost. Whenever ina cikin this damn lab, so you cost till we meet in my test and exams. Bye." Take ta ɗauka jakarta ta fita a lab ɗin. Zo ku ga ihun students suna cewa, "We are sorry, ma." Wasu suna dindimawa wanda wayarsa ta yi ringing ashar. Wasu kuma suna zagi. Wasu suna zaginta suna cewa, "'Yar ƙarama da ita sai shegen faɗin rai." Kai ƙananan lecturers akwai su da baƙin hali, especially microbiology department. Tana fita ta wuce parking lot, ta shiga motarta ta fisge ta. Ta shiga motarta ta figa da ƙarfi ta bar cikin makarantar. Hankalinta duk yana kan guy ɗin da ta haɗu da shi. Back to the story. "Isam," ta furta a hankali, hawaye kwance a kan fuskanta. Taɓa ta da ƙanwarta ta yi, ta dawo daga dogon tunanin da ta faɗa. Ƙanwarta tana kuka tana cewa, "Adda, Adda Fido, sun kashe mana Daddy. Adda Fido, ki duba Daddy baya breathing." Wasu zafafan hawaye ne suka sauka kan kuncinta. A take ta rungume ƙanwarta tana cewa, "Easy Habibti, cool down, Shamsi, Dad bai mutu ba, he is alive, insha Allah," tana shafa bayanta. Ogan ɓarayin ne ya bushe da dariya ya ce, "Girl, I never miss a target. Ya jima da wullawa, so ku yi haƙuri." Isam ya cire bindigarsa ya saita kan ogansu ya ce, "This is not our deal. Ba mu yi haka da kai ba. How dare you?" Ogan shi ma ya saita kan tasa bindigar ya ce ma Isam, "Yeah, na ji ba mu yi haka da kai ba, but mun yi haka da gona." Isham saka hannu ya yi a kai ya ce, "Oh my God, oh my God, how could he? How dare him?" Ogan ya ce, "Duk ɗaya kuke, bird of the same feather. Ka ga tafiyar mu, if you like, ka zauna a nan." Take yi wa sauran yaransa hannu suka fita a gidan, Isam ma ya bi bayansu. Suna fita Fido da ƙanwarta suka fashe da sabon kuka. Take su uku da mamarsu suka ɗaga daddynsu suka saka shi a mota. Fido ta fisgi motar da ƙarfi sai asibitin Na Kowa. Suna shiga asibiti nurses suka yo kansu, suna ganin bullet ɗaya nurse ɗin ta ce, "Sorry, we can't help without a police." Fido a tsawace ta ce, "What do you mean that you can't help sai mun kira police? Can't you see he is dying?" Ta faɗa tana kuka. Nurse ɗin ta ce, "Eh, na gani, but so sorry madam, dole sai da sa hannun 'yan sanda." "Excuse me, my name is not madam, my name is Firdausi. So please take note." Take ta cire wayarta ta yi dialing number, ana picking ta ce, "Hello, Yaya Ahmad, it is me Fido, ka zo da police yanzu yanzu a Nakowa Hospital, Daddy ba lafiya." Take ta yi hanging call ɗin tana zub da ƙwalla, ta rasa ya za ta yi. Sai Safa da Marwa take a asibitin, tana ganin wani doctor ya fito a cikin operation room, ta je ta kama sa tana kuka mai ban tausayi ta ce, "Please, Please help my dad. I can't live without him. I won't be able to bear my life without my dad. Please help him. Doctor ya juya ya taɓa Daddy ya ce wa nurses su shiga da shi cikin operation room. Da ƙyar nurse ɗin ta ce, "But doctor." Shh, just shut up. Haka suka shigar da shi cikin operation room ɗin, suka kulle ƙofa. Wani saurayi ne ya shigo wajen wanda aƙalla shekarunsa za su kai 32. Dogo ne sosai, baƙi, broad chest, yana da dara-daran ido, sai dogon hanci da lips nasa moderate amma baƙi. Kallo ɗaya za ka masa ka san shi kyakkyawa ne, amma kana kallon bakinsa za ka gane yana shan abu. Tana ganin shi ta je ta zube a gabansa tana kuka mai cin rai tana cewa, "Yaya Ahmad, sun kashe mini daddy. Yaya Ahmad, I can't live without my dad." Yaya Ahmad ya ɗaga ta ya ce, "Haba babyn dad nata, ki daina kuka, ki daina faɗan haka, ba shi da kyau a musulunci. Haba, sai ka ce ba musulma ba, ki yi imani da ƙaddara, khairihi wa sharrihi, kuma ki sani every soul shall taste death. Kuma ki sani every soul shall taste death." Da ƙyar ya samu ya lallashe ta ta yi shiru. Mom da Shamsi kam sun gama karaya, sun yi shiru. Fido ce zuciyarta yake bugawa, ita ba ma Fido ce zuciyarta yake bugawa, ita ba zama ba, ita ba tsayuwa ba, tana ta zirga-zirga a wajen. Yaya Ahmad ya daka mata tsawa ya ce, "Will you stop moving around and gasping frantically like a lunatic?" "I can't, Yaya, I just can't. He is my other half. I love my dad." A tsawace ya ce, "Just shut up." A tsawace ya ce, "Just shut up, girl. Everybody loves his dad, so stop moving around like an insane lunatic. Like an insane lunatic." Daidai lokacin wutar room ɗin ya kawo green, take duk suka zuba wa ƙofan ido. Doctor na buɗe ƙofan, Fido ta je ta kama sa ta ce, "Doctor, tell me something." "I'm sorry, we lost him. He is dead. I'm sorry, we lost him. He is dead," cewar doctor. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," duk suka furta. Fido kama rigan doctor ta yi ta ce, "Ƙarya kake doctor, dad ɗina bai mutu ba, yana nan da ransa, my dad is alive." Ta fashe da kuka. Shamsi da gudu ta zo ta rungume yayarta suka fashe da wani irin kuka mai tsoma zuciya. Mai tsuma zuciyan duk wani mai sauraro. Da ƙyar da ƙyar Yaya Ahmad ya lallashe su, haɗe da musu wa'azi mai shiga rai kan suka yi shiru. A ranar aka yi jana'izarsa aka kai shi makwancinsa. Bayan wata 3, zaune suke su uku a falo, duk sun yi shiru. Momi ce ta fara magana ta ce, "Tunda yanzu Alhaji ya rasu, sai mu koma wajen danginmu a Katsina, don gaskiya Maiduguri nan ya fice min a ka yanzu." Shamsi ta yi caraf ta ce, "Gaskiya Mom, ni ma na fi son mu koma wajen Inna a Katsina, don sam yanzu Maiduguri bai mini daɗi." Fido kuma tunani take idan har ta kuskura ta bar Maiduguri, ina za ta ƙara haɗuwa da Isam. Sharaf ta ce, "To Mom, ni yanzu ya zan yi da aikina? You know I love my job." Mom ta yi jim tana tunani kan ta ce, "Firdausi, ai ba za mu bar ki ke kaɗai a Maiduguri ba." "Mom, to ya Ahmad yana nan ai." "Ahmad baya zama waje ɗaya. Yau shi ne a nan, gobe shi ne a nan. Ko da Ahmad baya tafiye-tafiye, ba zan taɓa barin ki ke da shi ba a gida ɗaya. Idan har kina son aikin ki da gaske, to ki nemi transfer." "Mom, wallahi neman transfer da wahala, da ƙyar su mini transfer." "Za su yi insha Allah, ke dai ki rubuta transfer letter." Duk yadda Fido ta so Mom ta barta akan ta zauna a Maiduguri, amma Mom ta ƙi. Can bayan ta gaji da magiya ta ce, "To shi kenan Mom, your wish is my command. Yanzu yaushe za mu koma Katsina?" Mom ta yi murmushi ta ce, "Ko ke fa mama na, zuwa next week insha Allahu." "Ok, Allah ya kai mu." Amma a zuciyarta na cewa duk inda Isam yake a faɗin duniyar nan sai ta nemo sa, kuma sai ta wulaƙanta shi. Shi ne sanadin mutuwar mahaifinta, ita kuma za ta zama sanadin tashi mutuwar. Yau sati ɗaya cif da maganarsu na barin Maiduguri, kuma a yau za su bar garin. Fido duniya ya gama mata zafi. Cikin kwana 7 da ta yi ba ta zama a gida. Kullum tana yawo cikin gari ko Allah zai sa ta gansa. Har zuwa yau da za su bar garin, hawaye ne ya sauka a kan fuskarta na baƙin cikin rashin ganin Isam da bata yi ba. Amma ta yi wa kanta alƙawarin har Allah ya ɗauki ranta ba za ta taɓa daina neman sa ba. Maiduguri International Airport. Baƙin material da touches red ne a jikinta, ɗinkin doguwar riga, gown, ta yi rolling da R&S veil red. Takalminta high heel baƙi da stones.
Takalminta high heel baƙi da stones nashi red, sai ƙaramin jakanta black and red. Farin gilas ne mai tsada ta toshe idonta da shi, ta haɗu iya haɗuwa, amma kallo ɗaya za ka mata ka fahimci she was broken and she crumpled like a piece of crushed paper. Komai da sanyi-sanyi take yi. Mom ce ta mata magana ta ce, "Haba Habibti, ya kike abu kamar mara jini a jiki? Please ki je ki duba mana sauran kayanmu." "To," kawai ta ce tare da juyawa, tana tafiyanta a hankali kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Ta ga ice cream shop, ta tsaya ta siya guda biyu, neman kujera ta yi ta buɗe ice cream ɗin ta fara sha kamar wacce ba a jiranta. Sha take hankali kwance, ta manta da ta bar su Mom suna jiranta. Ƙaran wayar da ta ji ya sa da sauri ta ɗaga wayarta don ganin wanda ke kira. Mom ta gani ɓaro-ɓaro a kan screen. Take ta tashi ta ce, "Hello Mom, ga ni nan zuwa fa da kayan." Ɗaya hannunta a waya a kunne, ɗayan kuma ice cream. Ji ta yi an buge ta da ƙarfi. Ƙiris ya rage ta faɗi ƙasa don dogon takalmin da ke ƙafarta. Ji ta yi an riƙe ta. Idonta gam ta riƙe, ita ta riga ta yi losing hope za ta faɗi. Jira kawai take ta ji ta a ƙasa, ta ji an kamo ta. Buɗe idon da za ta yi, ta yi ido huɗu da yaron da ta yi wata 3 tana neman sa ruwa a jallo. Kallon fuska kallon kallo suke, fuskansa a murtuke kamar wanda bai taɓa murmushi ba ya furta, "Astaghfirullah." Da sauri ta ɗaga tana gyara jikinta. Da sauri ta ɗaga tana gyara jikinta don duk ta ɓata shi da ice cream. Har yanzu bai tafi ba. He was staring at her, yana kallon ta fuskarsa a murtuke, so ferocious. A hankali ta ɗaga manyan idanunta tana kallon sa, idonta ya kai kan suit na jikin shi, fari ƙal, wanda a yanzu ya ɓaci da ice cream. Sai kuma wayan shi wanda ya faɗa a ƙasa, screen ya yi kaca-kaca. A hankali ta furta, "Sorry." Tsaki ya ja ya ce, "Next time you should watch where you are going." Ya sunkuya ya ɗauka wayansa ya yi gaba, ranta idan ya yi dubu ya ɓaci, don shi ne yake tafiya yana danne-danne da wayansa. Da gudu-gudu ta sha gabansa ta ce,
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.